Ci gaba da rayuwarki, mu ci gaba da rayuwarmu. Waɗannan mutanen akwai yadda za mu fixing.
Ta ɓare wa su G-Fresh da Sadiya Haruna. Kalli yadda Adam A. Zango yake more 'yan matan Kannywood. A kwanakin baya dai kun ji labarin G-Fresh da Sadiya Haruna, inda suke ta raɗe-raɗin cewa za su auri juna, wanda hakan ya yi wa masoyansu daɗi. Sai dai daga baya kuma yanzu an ɗan samu matsaloli daban-daban ta inda abubuwa suka so su caɓe musu, domin ana ganin kaman Sayyada Sadiya Haruna yaudaran G-Fresh take yi, inda munafukai suka fara kai komo domin su raba auren. Sai dai an zo kaman dab da za a raba auren, sai kuma alaƙar tasu ta ƙara haɗuwa tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna, inda ake yawan ganin bidiyoyinsu tare suna soyewa da sauran abubuwa, wanda hakan ya jawo cece-kuce a social media, domin hakan bai yi wa munafukan daɗi ba. Wanda kuma daga baya suka ƙara shiri domin su raba jaruman guda biyu, wato G-Fresh kenan da Sayyada Sadiya Haruna, domin ba sa son wannan aure. To bayan ga wannan rikici da suka samu, daga baya kuma a jiya nan Sayyada Sadiya Haruna ta yi live video inda take bayyana irin matsalolin da suke faruwa tsakaninta da G-Fresh, wanda take tuhumar G-Fresh inda cewa baya jin magananta, sannan kuma abin da ya ga dama yake aikatawa a ɗan zamansu da suka yi. Wanda hakan ya sa Sadiya Haruna take cewa tun kafin ya aure ta ma yake mata irin wannan hali, balle kuma yanzu in ya kuma ya aure ta fa yaya abin zai kasance. Wanda ba daɗe ba da fara wannan live video, shi ma G-Fresh ya tsundumo cikin wannan live video domin ya kare kansa, inda ya shigo ya fara cece kuce da ita, inda yake gaya mata cewa mai kamata tana zuwa bainan nasi tana magana akan wannan abu ba, domin ko shi mutumin kirki ne kuma ita ma ta san da haka. Sai dai Sayyada Sadiya Haruna ta rufe shi da faɗa, inda har mutanen da suke live bidiyon tare suka fara rarrashinta ta yi haƙuri ta ƙyale shi, wanda shi ma daga baya ya fara ramawa domin ransa ya ɓaci sosai. To dama irin haka tana faruwa, kaga mutane sun fara soyayya kamar ba za a rabu ba, amma daga baya soyayyan ta mutu, wanda hakan ne ya faru da su G-Fresh da Sadiya Haruna. Amma yanzu za mu kawo muku bidiyon Sayyada Sadiya Haruna da G-Fresh inda suka yi cacar baki a wannan live bidiyo, sai ku gane wa idonku domin ku jajantawa, sannan kuma ku yi musu hukunci, sannan ku musu shari'a, ku ga waye ne ke da laifi tsakanin masoyan guda biyu.
Ci gaba da rayuwarki, mu ci gaba da rayuwarmu. Waɗannan mutanen akwai yadda za mu fixing ɗin rayuwarmu, sai ya fi ɓata musu rai akan wannan ce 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 ɗin. Sweetheart, ki kwantar da hankalinki, ke ƴar gata ce, ke ƴar gata ce. Ba abin da me matsalanki? Kina da iyaye, kina da sana'a, ba gurguwa ba ce ke, kina da mijin da yake son ki. Me ya kamata ki yi? Ni ba ɗan zaman
Tsaya ka ji, ka tsaya ka ji da Allah, kar ka mai da ni kaman ban san me nake ba. Na riga da na gaya, na gama maka bayani na, na gama maka bayani na.
Ciwon da kike magana a kansa ɗin. Wanda kike magana a kansa ɗin, tsaya ki ji mana.
Kai yanzu zol zaka ce mun bana son gaskiya, kawai na jika ne na yi shirya, zaka ka ce mun babu gaskiya.
Wanda kike magana a kan shi ɗin. Ni na san shi ne.
Bayan na hau na zo na explanation, mutum ya zo ya hau video ya maka, ai na rantse maka da Allah mutanen da ya kamata masu bada haƙuri suna da yawa, but I'm not waiting for that. Duk abubuwan nan da yake baka ji na yi koyin ba, na zo na explanation.
Ban taɓa
Aka ce mun wai ni na ce aljanu mafarki
Dan yanzu shi ya tambaye ki magana ɗaya ce da yake hana ki da yake hana shi baya hanuwa. Kin gane? Sai da ki gane magana na ne ma kakki mai wannan kakki min mummunan fahimta. Ni shine magana da baki ba da amsa ce to ba ka Ban iya turanci ba, ni Hausa na iya.
Cewa. No, okay. Duk abin da nake hana ka baka hannuwa, baka hannuwa. In answer ne kake so, I will give you an answer with a good explanation. Baka hannuwa.
Sweetheart, a ina kika taɓa ce min? Ai sai dai in yi ban sani ba. Wallahi.
Ga kamar ya na ce maka zan ce maka a'a with a very good explanation. In kana so explanation kuma sai in baka.
Ni abu ɗaya na sani shine duk abin da ke ce min wancan fa makina ne, to ina jawa kaina katanga wannan da shi.
Wallahi Saneto bai hannu ba. Na rantse da Allah bai hannu ba. Kamar yadda na faɗa, akwai masu hankali a life ɗin nan. Babu 'yan fosto, 'yan fosto, waye waye. Akwai masu
To yanzu shi dai a ƙarshe.
Baya ga haka, kun tabbatar da abubuwan da muka gaya muku gaskiya ne, domin ko kun ga wannan live video sosai da sosai inda wannan rikici ya yi tsamari yanzu haka, domin ko yanzu a ƙarshe dai za mu ce ta ɓarewa G-Fresh da Sadiya Haruna, domin yanzu haka sun yi baran-baran, sun yi kunnen uwar shegu. Sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin ko wannan abu ba ƙaramin abun ci baya ba ne, domin shi aure ana buƙatar yin sa, amma sai dai wasu shaidanu sun raba wannan dama tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna. Muna fata Allah ya ba wa kowannensu daga ciki abokin zama da kuma abokiyar zama na gari. Sai kuma labari na gaba, Adam A. Zango, fitaccen jarumin nan sannan kuma yarima a Kannywood, inda aka gan shi ya ɗauko wasu tsala-tsalan 'yan matan Kannywood a Film City da ke Kano, suna wata rawa ta ban sha'awa inda suke jin daɗin juna suke morewa. Tabbas Adam A. Zango an san shi dama da ɗauko 'yan mata sababbin iri ya saka a fina-finansa, domin shi bai yarda da tsofaffin jarumai ba, ya fi gane sabi matasa domin su ne za su iya gamsar da shi a fina-finansa. Wanda hakan ya sa aka ga Adam A. Zango ya ɗauko wasu jarumai kyawawa tsala-tsala suna yin rawa suna gwangwajewa a wani shooting fim ɗinsa da yake yi, wanda ba a san me sunan fim ɗin ba har yanzu. Tabbas Adam A. Zango a kwanaki ya sha fama da zage-zage da ake yi masa a social media domin irin aure-auren da yake yi, wanda hakan ta jawo ya ɗan yi shiru a social media ma baki ɗaya. Sai dai a kwana-kwanan nan ne aka gansu da shi da Mai Shadda da kuma Ali Nuhu da sauran jaruman Kannywood, inda suka yi hotuna suka kuma yi raha suka gaisa da sauransu, wanda har hakan ake cewa ta faru ta ƙare ga maƙiyansu, domin yanzu sun shiryu kuma sun shirya a tsakaninsu, ba sauran gaba. Sai dai yanzu haka Adam A. Zango a kan wani bidiyo da yake yawo a social media ke ta trending, an gan shi da wasu 'yan mata suna rawa suna morewa. To yanzu za mu kawo muku wannan bidiyo na Adam A. Zango da waɗannan 'yan mata, sai ku gane wa idonku, kana sai mu ɗaura labarin daga inda muka tsaya.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
Aha, barka da dawowa masu sauraro. Mun gode da kuka kalli wannan bidiyo. Sannan kuma yanzu za mu ɗora daga labarin inda muka tsaya. A bidiyon dai kun ga yadda Adam A. Zango ke gwangwajewa, inda ya fara fitowa shi shi kaɗai da wasu kaya na alfarma, inda kuma wata yarinyan a Kannywood, wata 'yan mata, ta biyo shi, ita ma tana girgizawa, wanda daga nan kuma ta fita, ita ma wata ta shigo. To sai dai in kuka yi duba da bidiyon za ku ga ana shooting ɗin wata waƙa ce wanda take cikin wannan fim ɗin da za su yi a ƙarƙashin Zango Entertainment, wato kamfanin Adam A. Zango kenan, Prince Zango Production, wanda wannan yana ɗaya daga cikin project na Adam A. Zango mafi girma, domin yanzu haka ya dawo harkan fina-finai, wanda kwanaki an gani ya bar harkan ya koma harkan series film, domin yanzu ya bar harkan series film ya dawo harkar fina-finansa da aka san shi da shi. Wanda kuma a matsalar da take faruwa a Kannywood shine ba su san yadda za su tallata fina-finansu da kuma yadda za su saka fina-finansu ya karɓu ba. Sannan koma ya karɓun, babu inda mutane za su je su kalla, wato akwai ƙarancin sinima-sinima a garuruwan arewa, wanda hakan ya kamata su yi duba da irin wannan lamari, su san yadda za su dinga tallata fina-finansu da kuma yadda za su dinga sakawa a sinima-sinima, domin in babu sinima masana'anta dole ta sheƙa, wato ta daina amfani kenan. To.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.